الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله. يوم muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, godiya ta ni'ima ta ijadi da kuma istimdadi da ya samar da mu kuma mutane kuma musulmai kuma mutanen manzan Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma mutane masoya sahabbai masoya sharifai almajirai a cikin ɗariƙar Tijaniya ta Shehu Ahmad Tijani a ƙarƙashin faila ta Maulana Shehu Ibrahim. Kuma muna wannan gari mai albarka, garin Yako, a gidan babban limami, kuma gari wanda ba zai manta da Sharu Gambo ba. Da kuma muna mika ta'aziyyar mu ga shi liman a bisa rasuwa ta mai ɗaki da aka yi. Ba mu samu damar zuwa ainihin ta'aziyya ba, amma mun haɗa mun yi dafa duka a yau. Allah ya jaddada mata rahama, Allah ya jaddada wa magabatan mu rahama. A yau irin wannan rana mai sirri mai albarka, muna ainihin Asabar 6 kenan ga watan Rabiul Awwal a wannan shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da shekarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1500 daidai da haihuwa. Yau shekara Annabi sallallahu alaihi wasallama da haihuwa shekara 1500 daidai. A yau muna 30 ga watan wannan wata na takwas, watan August kenan, a wannan shekara ta miladiya 2025, a cikin wannan munasaba ta tattaunawa akan kadari na janabin manzon Allah. A hakika duk mutumin da yake so ya zauna lafiya da Allah to ya so manzon Allah. Wurin shine qiblatu shuhudi. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, daga Allah sai manzon Allah. Babu wani abin da yake sama da manzon Allah sai Allah. Shi bawan Allah ne. Kuma duk mutumin da zai wani bin diddigi ko wani bin kwakwafin ganin na kasu ga sayyidul wujudu, to shine na ƙasashe, saboda shi manzo Allah mafifici ne. Allah bai yi irinsa ba. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbi. Haka shi Ibrahim ya ce Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun. Shi annabi Muhammadu shine bawan Allah, wani mutum bai yi kama da manzon Allah ba. Man rama zalika, duk mutumin da ya zo ya ce annabi irinsa ne ko annabi irin kowa ne, wala mu Ibrahim ya ce kaka bata kanka lokaci ka ce masa wawa. Sabbi huwa sifatun shabbahatu bismi fa'ili, yana da siffa na siffanta shi da suna na fa'ili. Saboda haka annabi Muhammad shine Abdullah. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra. Haka shi Islami ce. In dai baka ce manzan Allah Allah bane, kuma annabi Muhammadu ba Allah bane, baka ce annabi Muhammadu dan Allah bane, annabi Muhammadu ba dan Allah bane, litansib lahu ma shi'ta. To duk abin da zaka danganta wa manzan Allah na girma, na gaddari, na ɗaukaka, ga yawa annabi. La taktashil kufra, kar ka ji tsoron cewa zaka yi kafirci. Ba kafirci, annabi mafifici ne, komai na san da daban ne. To saboda yanayi na lokaci bari mu dan tattaba abubuwa cap cap, saboda na san za a zo a karanta Baidal Ahmadi. To Baidal Ahmadi inda za a zo, Sayyida Amina ta haifi Sayyidul Wujudi, tana haihuwarsa za a tashi ayi sallallahu alaihi. To daga nan abin da ya biyo baya, Sayyida Amina ta shayar da manzan Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya kai Munzali, hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar, sai da Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yujibuhu tayammun fi tanqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama ce take kayatar da shi a cikin takalmi, in zai sa kafar dama zai sa, in ko menene dama ce take kayatar da manzon Allah cikin take kai, cikin komai, in dai ba shiga kala'u ba. To sai malaman tarihi suke gaya mana hatta mama na mahaifiyarsa dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha. Sai da Suwaiba As-Sulamiyya ta shayar da manzan Allah nonon dama ya sha.
Baraka Ummu Aimana ta shayar da manzon Allah nonon dama ya sha. Haka ainihin Atika, awati guda uku sun shayar da manzon Allah. Haka Halimatu Sadiya, duk dama ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha. Kissar Halimatu Sa'adiyya da yanda mata suka shigo cikin Makka suna neman 'ya'ya su reno, aka nuna musu manzon Allah shine wa badal fi radaihi mu'jizatun, wa badal fi radaihi mu'jizatun laysa fiha an al-uyun khafa'u.
Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil karamatu wa shifa'u.
Idza abaluhu liyatmihi murdi'atun qulna ma fil yatimi anna gana'u.
Salli ya rabbana
wa sallim ala man huwa lil karamatu فأتر من آل فأتره من آل سعد فتاة قد أبر آل فقد هربآه.
wa shifa'u. صل يا ربنا وسلم على من هو لك كرامة وشفاء.
Wanda muke son mu ɗaka ba mahallin shahid, magana Imam al-Busiri, maganar yanda mata ba su ɗau sayyidul wujud ba, ƙarshe Allah ya zaɓar wa manzon Allah komai, shi komai na annabi zaɓaɓɓe ne. Kaga ka zo ka saurara inda ake karanta sirar manzon Allah da maulidi, wallahi Allah ne ya zaɓo ka. In ka ne wa Allah godiya ka ƙara, ka zo ka zauna a makarantar maulidi, subject ɗin ta ɗaya kima da daraja ta sai wujudi, wallahi ka gode wa Allah. Ba wayanka bane, ba dabara bace, ba shekaru bane, ba nasaba bace, a'a, zalikal fadlu min Allah, sai falalar Allah. Wani yana da awai yayi karatun, ya san jari shine jari kuma shine majrurun, amma bai gane ba. To saboda kai Allah ya kawo gurin manzon Allah ka diktira ne kullul awalimi asumu, komai na annabi sai da aka zaɓa manzon Allah. Halima sunanta mai haƙuri kur, ta sha da ahlamun nasi wa ahlamu khalqillahi a'dalu khalqihi minan nas asha bal minan nas ashja'u, ji Shehu Ibrahim shine manzo Allah ahlamun nas. To mai shayar da shi ma sunanta Halima, kuma kabilar arziki, saboda za ta shayar da as'adin nasi. Halimatu Sa'adiyya arda'at as'adan nas, ta shayar da mafi wadata, mafi arzikin al'umma. In ka same shi kayi arziki. Wa man la hazarhu aynuha khafa kullama yukhafu alayhi wal adu yuqarrisu. Idan annabi ya kalle ka kayi arziki. To Halimatu Sadiya kenan, yayi shekaru har shekara 2 ta samu arziki ta ko ina, ta ji tsoron kada kiko ya dawo, ta nemi alfarma a ƙara mata yan shekaru. Shekararsa 4 sai da rojoji, har sai da aka yi tsaga ƙirjin manzon Allah. Daga nan ta yi kai shekara 6 dai a gurguje, sai da Amina ta tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Madina dan ya ziyarci Akwal. Ba za mu manta ba a cikin nukuɗoɗi na marahil na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yana ɗan shekara 6 aka tafi da shi Madina gurin ‘'yan uwan kakar mahaifinsa, ‘'yan uwan kakar mahaifinsa. Na ka ce kakar mahaifinsa saboda muna kusa da Zazzagawa dab, don su kakan suke cewa da namijin da macen duk kakan wani. A kakar kai ba zai sai ka gara min raƙon inda yake muna tafi tare da su. Yawa kakar mahaifinsa, domin wato ainihin mahaifiyar mahaifinsa sunanta Fatima, Fatima matar Abdulmutallib, shi kuma Abdulmutallib sunan mahaifiyarsa Salma matar Hashimu. To Salma matar Hashimu 'yar Madina ce, 'yar ƙabilar Banin Najjar ne, inda annabi yake zaune a gurin, a nan unguwar aka haifi kakar mahaifinsa ita ainihin Salma matar Hashimu. To saboda haka an tafi da shi, shi za ka kira manzan Allah Makkiyu, ka kira shi Madaniyu, ka kira shi At-Tahamiyu, Al-Abdihi, Az-Zamzami, Al-Quraishi, duk kirawo Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, kirawo shi mujamma'u, matattara alhairi gaba ɗaya. To dai saboda lokacin mun minti 19 ne, An tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madina wajen ziyarar waɗannan akhwaluhu da Sayyida Amina da Sayyida Baraka Ummu Aimana. A ruwaya mafi inganci, akwai ruwayoyin da suke nuna cewa da Sayyida Amina da Abdul Muttalib wanda ake kiransa Shaibatul Hamdi, da shi aka tafi Madina annabi na ɗan shekara 6. Amma abin ya yi tsawo saboda a lokacin shi ainihin Abdul Muttalib ya kai wajen shekara 120 a duniya, saboda haka da Baraka Ummu Aimana aka tafi. Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallam ya ce a Madinan nan ina ji Yahudawan Madina suna zagayawa su ganni sama da ƙasa, kudu da arewa, su yi min duba, su yi min duba, su ce wannan shine annabin ƙarshen zamani. Saboda su Yahudawa sun san annabi kyakkyawan sani, in ji Allah, alladhina atainahumul kitaba ya'rifu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su littafi sun san Allah kamar yadda suka san ƴaƴayensu. Abdullahi ɗan Salam ya ce billahi azim ni na san Muhammadu Rasulullahi fiye da yadda na san ƴaƴana. Aka ce me dalili haka? Ya ce a yo ai matata za ta iya bi ta yi cuwa-cuwa ta kawo min dakhili cikin gidana, amma shi manzon Allah babu canji. Zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injili kazar'in kharaja shata'ahu fa'azarahu fazarahu fasawa ala suqihi yujibu zira'a. Sunan manzon Allah da sahabbansa da garin da za a haife shi da magabatansa da al'umman manzon Allah kaf suna cikin attaura. Wanda ya san attaura ya san manzon Allah, ya san siffar annabi, ya san sahabbansa. Saboda haka Yahudawa suna cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani. Haka aka je da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na riƙe wannan. Da muka dawo hanya sai mahaifiyar manzon Allah sai ta rasu. Da ta dawo da manzon Allah a daidai abuwa ta rasu, annabi ya zama maraya ɓangaren mahaifi. Dama tun yana ciki manzon Allah ya zama talle, amma gwanintar Allah ce, Allah ne yake so ya tarbiyyantar da annabi da kansa. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka a'ilan fa aghna. Sai haka manzon Allah zama maraya, ba mahaifiya ba mahaifi. Wa ya karɓi manzon Allah? Sai Abdul Muttalib ce batul hamdan nan shi ya karɓi sayyidul wujudi. Allah yana nuna gwaninta. Shekarar manzon Allah 2 da karɓa a gurin Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya ce ga garin ku. Tare da cewa Abdul Muttalib ya so manzon Allah so mai tsanani mai zurfi, ba ya iya bacci sai tare da manzon Allah. Ya kasance idan rana ta tafi ta wuce lokacin la'asar, Abdul Muttalib yana zuwa shimfiɗar girma da karamci, ‘'ya'yansa maza suna zuwa suna kewaye shi, saboda babban alfaharin balarabe ya sami ‘'ya'ya maza. To a lokacin idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai tsallako wannan shimfiɗa, wato dabbobi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su an hana annabi. Sai Abdul Muttalib ya ce ku ƙyale le kunan na li ibni hadha sha'anun, wallahi alazim akwai mustaqbal, akwai wani abu ga wannan dan nawa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake yana dan shekara 8 kakansa ya bar duniya. Waye zai karɓi manzo Allah? Sai Abi Talib dan uwan Abdullah. Da Abdullahi mahaifin manzo Allah da Abi Talib uwa ɗaya uba ɗaya ne, ɗakin su ɗaya. To manzo Allah ya taso a gurin Abi Talib tun yana ɗan shekara 8, kuma a ɗakin mahaifiyar Sayyidina Ali wadda ake kiranta Fatimatu bintu Asadin, ita yar Asad, sunan mahaifin mahaifiyar Sayyidina Ali, kakan Sayyidina Ali na wajen mahaifiya sunansa Asadu, zaki. Shi yasa lokacin da aka haifi Sayyidina Ali karamallahu wajahu, yadda na ji liman ya kawo magana, shi Abi Talib ba ma ya gari. Mahaifiyar Sayyidina Ali sai ta sa masa al'asadu, zaki, wanda shi zaki saboda ƙarfinsa mashahuri ne a duniya, zaki na gaske, yana da suna dubu da larabci, saboda kasaratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, in ji malamai. Suna da yawa shi yake nuna cewa abin mashahuri ne. Zaki ne da ka sani na daji yana da suna dubu, irin su Laisu, irin su Haidar, irin su Aksad ɗin. Ta samu suna Asadu, take masa laƙabi da Haidar. Da Abi Talib ya dawo ya ce wani suna kika sa? Ta ce na sa sunan mahaifina. Sai ce na bar sunan ya yi daidai, amma mun samu suna da Aliyu. Shi yasa ko da Amr bin Wudd, idan da za mu shiga cikin Gazawatul Ahzab, lokacin da aka izja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajir wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Suwaye suka nuna ba tsoro? Sai na Ali ne. Kwana 15 aka tsare Madina. Amr ɗan Wuddu ya ƙetaro ganuwa ya tsallako dagar Annabi, ya ce ina wanda yake so ya tafi lahira ya tsallako. Sahabbai suka yi tsit, suka kasa motsi. Sai da Ali jijiyarsa sai ta tashi, ya shigo ya tunkari Amr ɗan Wuddu. Amr ɗan Wuddu nan an ce idan suka yi karo da mutum 1000 sai ya kai su ƙasa. Sai na da yana ɗan shekara 17, Amr ɗan Wuddu ya ce kai waye? Ce ni ne Aliyu ɗan Abi Talib, ana allazi sammatni ummi Haidara, ni ne wanda mahaifiyata ta samu suna zaki. Sai ce kai babanka Abi Talib ai abokina ne, ni yanzu zan kashe masa da an naje lahira da wani ido zan kalle. Ce kai in kana jin kunyar babana, ni ba na jin kunyar ka, fito makara, ka fito makara. Amr ɗan Wudu ya kawo sara, sai na Ali ya kauce. Akwai takobi a hannunsa, Zulkifar sunan wannan takobi ko Zulfiqar. Sai na Ali yana kai mai sara ɗaya tsarge shi, ya kabbara ya Allahu akbar. Sahabbai suka yi kabbara. Manzo Allah ya ce wannan Aliyu kenan, laysa laysa illa Aliyu, babu zaki sai Sayyidina Aliyu. To manzo Allah ɗakin mahaifiyar Sayyidina Ali ta sunanta Fatima binta Asad. Kamar yadda sahabbai suke da sunan iyaye guda 10 nan, Shehu Ibrahim duk ya waƙe sunayen magabatan ainihin sahabbai. To wato ita sai mahaifiyar Sayyidina Ali sunanta Fatima binta Asad, a hannunta manzon Allah ya taso. Kuma lokacin da ta rasu ma manzon Allah ya ce kada a sa ta kabari, in an haka sai ya shiga. Sai da manzon Allah ya shiga cikin kabarin mahaifiyar Sayyidina Ali ya kwanta, ya ce to a sa ta a ciki. Kaga idan mala'ikan nan ya zo da Shehu Ibrahim ke cewa ma su'al al-abdu fil qabri an kumu fa qul khadimi wasfali bika in yaz, ya ce to ai yanzu ya fita a ciki. Shine yake karanta ummi ba'da ummi, mahaifiyata bayan mahaifiyata kenan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatiha. A lokaci ne haka aka ce mun a subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yawa
Yau
ha lokaci ne yayi.
A Alifa yana da magana.
To sai
Assalamu alaikum jama'a. Magana ta ni dai ita ce wannan tekun kwazarin da aka kai mana da shi muke ta kwankwada. Ni ba na so a ce ni ne sanadin yanke shi.
La ilaha illallah.
Shehu biya ne magana mu sha Salamu alaikum.
Tuba a tuba muke, tuba muke sai di, sai di kai na kasa, sai di tuba nake, sai di ni ma tuba nake, sai dan Allah na tuba, tuba nake yanda ake yi a yi tsarin nan, tuba nake. Eh, akan hanya nake nema yanzu, dama wani garin za mu tafi. Tuba na tuba to miliyan biliyan malala na malala na tuba sai di, eh na tuba, eh na tuba.
Allah ya saka da alheri.